Yana zuwa ya ce, ya ɗan Abdullahi, kamar yadda aka nema ma sana'a, shugaba Khadija ta ce lokacin tafiya yayi. Annabi ya ce gaskiya ne. Abu Talib ya ce to ka shirya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko rawaninsa ya ɗaura, ya ɗauko mayafinsa mai faci guda biyu, ɗaya a gaba ɗaya a baya, annabi ya yafa. Ya ɗauko takalminsa na duma, aka ce na kama ne, ya yi ƙababa, annabi ya danna shi a ruwa, annabi ya sa ƙafarsa ya fito ya ce ya Amina, na shirya na fito. Ya ce to mu je in taka maka. Wanda ta sa ya yi tako 40 daga gida kafin su ƙarasa gidan a sai da Khadija. Sai Abu Ɗalib ya ce to zan koma gida. Annabi ya ce to Amina, sai mun dawo. Abu Ɗalib ya dawo gida, annabi ya ƙarasa gidan a sai da Khadija. A sai da Khadija ta taro yaranta waɗanda za a yi tafiya. Sai mai tsara ya ce ya shugaba Khadija, ina son ganin ki. Ta ce to wata magana ce? Ya ce eh. Suka keface. Sai mai tsara ce ya Khadija, kin ga wannan ɗan gidan Abdullahi, wato sadauki ne, kuma jarumi ne, kuma yana da ƙarfin zuciya, ba shi da tsoro. Khadija ta ce ya kai wani? Ya ce a haba, ya kowa da mata. To ya kai wani ya fi shi wani fa, haba, ya zata haɗa shi da wani? Sai ta ce to dan in tabbatar da magana ka gaskiya ce, bara in jarraba in gani. A sai da Khadija ta zo ta ce ya ɗan Abdullahi, kana da wani raƙumi ko doki ko jaki ko taguwa ko alfadari da za ka tafiya? Annabi ya ce a'a, ban ma taɓa mallakar ɗaya daga ciki ba. Khadija ta ce to kaga shi ke can? Annabi ya ce na gani. Ta ce to a ciki akwai raƙumai guda uku, ka je ka ɗauko guda ɗaya, amma kai a hankali, ka san faɗar raƙumi suna da faɗa, ka san faɗar raƙumi idan ya kama murfin kai nan ɓare shi yake, in ya kama dantse karya shi yake, ka kiyaye. Annabi ya ce to. Annabi ya tafi. Mai sana Khadija ta ce yaka ka bi bayansa, idan ka ga ya shiga shingen nan, kamo hannunsa ka jawo shi ka fito da shi, na yadda ba shi da tsoro. Kada ya shiga wajen raƙuman nan su je su kashe shi, su tattaka su kashe shi, ‘ya'yan Banu Hashim su ce sun kawo ɗansu na bashi sana'a, na halakar musu da shi. Mai sana ya cikin katanga. Ai annabi yana taku ɗaya, biyu, uku, sai ga manzan Allah a bakin shinge. Mai sara ya ga tsakaninsa da annabi in zai riko hannun annabi sai ya yi taku 100 tsakaninsa da annabi. Yo mai sara ba sai ya juyo baya ba, yana ya Khadija, ya Khadija, ya Khadija, ai ɗan gidan Abdullahi ya shiga shingen nan, raƙuman nan sun taso sun tattaka shi, sun kashe shi. Mai sara fa bai gani ba, amma ya san tabbas abin da zai faru kenan. Nan da nan Khadija hankalin ta ya tashi, ta yi kuwa yaran ta suka fito, aka ɗaya makamai, mai kwari da baka, mai kibiya, mai mashi, mai sanda, mai adda, za a tafi ceto manzon Allah. To yanzu mu kwana ga sai da Khadija a nan ta tafi, za a je a ceci manzon Allah. To mu kwana a nan, mu koma shingen wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ai annabi yana zuwa kawai sai ya buɗe shingen, yana sa ƙafarsa ta dama, raƙumai sai suka ga baƙo wanda ba su sani ba, sai suka yi kuka. Annabi sai ya tinkare su, suka kaɗa kai suka yi kuka. Annabi ya tinkare su. Ai waɗannan raƙumai sai suka ɓalle turakunansu, suka tuntuko, suka tawo, suna tsalle, suna dara, suna ɓaɓatu, amma annabi ya tinkare su. Ai suna zuwa dab da annabi, suka ɗaga ƙafafuwansu da baki. Annabi ya ɗaga hannunsa wannan haka. Ai annabi yana ajiyewa sai gwararrab suka faɗi gaban annabi. Sai suka sunkuya suna su ɗan takalmin ƙafar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sunkuya, sai ya kama leɓen wannan, ya kama leɓen wannan, ya ce ya kura kuma shugaba Khadija, shugaba Khadija ta ce kuna da faɗa, to daga yau ku ji daga Muhammadu bin Abdullahi, wannan faɗan na zare muku shi, idan kun yadda zan tashi ku tashi, in na tafi ku biyo bayana. Annabi ya sake su. Ai annabi yana miƙewa kawai da kuma Sai ga sai da Khadija ita kuma ta taho da yaranta, za a ceci manzon Allah. Ai tana ƙarasowa kawai sai ta ga raƙumai a bayan Annabi suna ladabi. Ta ce, "Ya lillahi ajaib, ya mamakin wannan daga ubangijin Ka'aba, raƙumai su ne masa biyayya." Annabi ya ce, "Kai, ba waɗannan ne raƙumai ba ya Khadija?" Suka ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "Kai, ku faɗi gaban su ku tsuguna." Sai gwarraf suka faɗi gaban Sayyida Khadija. Ta ce, "A'a, wannan abu da mamaki yake." Annabi ya ce, "To, daga yau wannan faɗa ba za su ƙara ba, an zare musu faɗa." Annabi ya ce, "Ya Khadija, tun da ubangijin Ka'aba ya haɗa ni da ke, za ki ga abun mamaki." Sai a sai ya Khadija ta ce, "To, ɗauki ɗaya." Annabi ya ce, "To, na ga wannan ɗaga bana." Annabi ya ce, "To, ɗaya fa?" Sai Khadija ta ce, "To, a cikin yara nawa zai ɗauka?" Annabi ya ce, "To, ki duba a cikin yaran ki." Khadija ta yi haka, ta ce, "Mai sara, ɗauki guda ɗaya." Ya ce, "Kai Khadija, ni fa ina da raƙumin da nake hawa kai, wannan raƙumin na san shi." Annabi ya ce, "A'a mai sara, yadda za ka sarrafa takalmin ƙafarka haka za ka sarrafa kai raƙumi. Tashi kuma sara." Ai raƙumi zalalala kawai sai ya tashi. Sai ya mai sara, mai sara ya ga raƙumi ya biyo shi, sai ya ja baya. Raƙumi ya biyo shi, sai da mai sara ya jingina da bango. Wannan raƙumi ya zo ya jinguri mai sara, mai sara ya shafa shi, ya shafa shi, ya ɗan taɓa bakinsa, ya ga ba abin da ya mara. Ya ce, "To, yanzu za a yi tafiya." To wannan ta sa a sai da Khadija sai ta ɗebo kaya, ta ce, "Ya ɗan Abdullahi, ga kaya na baka, za a je kasuwar Sham, za a yi cinikayya. Duk guda ɗaya na baka shi akan dirhami 20. Idan an siya a siyar, in ba a siya ba a dawo, kasuwa ce ta gaji haka." Annabi ya ce to. Wanda ta sa a sai da Khadija ta ce, "Mai sara, na sanya ɗan gidan Abdullahi ya zama shi ne jagoran tafiyar, amma mai sara, kada a je kasuwa a dawo ya kawo ƙorafin an mar kaza, an mar kaza, an mar kaza, ba na so." Wanda ta sa mai sara ya ce, "Ya Khadija, za a kiyaye." A sai da Khadija ta ce, "To, ubangijin Ka'aba ya kai ku lafiya, ya dawo ku lafiya." Ai Annabi suna fitowa, to ana taruwa a Usfahan, aka ce a Juhfa ana taruwa ga baki ɗaya mutanen Makka, a nan ake taruwa. In za a tafi sai a yi ayari, sai a yi shugabanci. Wannan tana damuna da kuka da Allah, sai a ɗauke mun hankali wallahi. An kare ai. Wannan ta sa aka taru a dandali za a tafi. Ai mai sara suna fitowa tare da Annabi, sai ga Abdul Ka'abati, wanda aka fi sani da suna Abubakar Siddiq, sai ga shi ya fito da yaransa. A ƙarƙashinsa akwai a Usman bin Affan, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Talhatu ibn Ubaidullah, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Zubair ibn Awwam. Waɗannan suna ƙarƙashin Sayyidina Abubakar Siddiq, amma a wannan lokacin sunansa Abdul Ka'abati. Sai ga shi ya fito da yaransa. Sai ga Amr ibn Hisham ya fito da yaransa. A ƙarƙashinsa akwai Shajjaru, akwai Shaibatu, akwai Asi ɗan Wa'ili. Sai ga Umma ya ci ɗan Alfin da yaransa. Sai ga Walid ibn Mughira da yaransa. Sai ga kai, a taƙaice dai in datse, aka taru sama da mutum 400 za a yi tafiya. Sai aka ce, to ya kamata wannan tafiya a yi mata shugabanci, ma'ana wanda zai ce a yi a yi, a bari a bari. Ga mayaƙa nan sun taso, a tunkare su, kar a tunkare su, ruwa ya haɗe hanya, a jira ya ɗan janye, a'a a ratsa a wuce. Wannan shine shugaba mai ba da umarni da hani. Sai aka ce, to wa za a sa? Sai mai sara yaran Khadija ya tashi ya ce, "Ni ina ganin a sa wanda ya fi kowa gaskiya." A bakar ya ce, "Eh, na yadda a sa wanda ya fi kowa gaskiya, amma ban da yaro mai ƙananan shekaru." An gane ai. To mai gaskiya shine manzon Allah.
Abaja ya ce ya yi ƙasa. A taƙaice dai.